Kenan. Yanzu ana gwagwarmaya ne ahli sunna su dawo, in tafsiri ne su daina irin wannan tafsiri da ake daka a mimbarin ƙasa. Ba za ka yi wani bincike ba, kawai kai ka dogara, eh, akwai dai alaramma, eh, to shikenan kawai. Daga kai babban abin da ya dame kan aka ce za a yi wa'azi, eh, ka tabbatar ka shirya sababbin rigunanka da man shafawa da turare da zobba da huluna da takalma da safa, ka tabbatar komai ya haɗu. Shi kuma alaramma yana nan da ayoyin shi, in aka jawo maka ayar kawai shi kenan za ka fassara ta da tsuran larabcinta. Amma wa'azin da za ka yi akan me za ka yi, baka tabbatar wa kanka, baka san abin da za ka yi wa'azin akan ba, baka shirya ba, baka tsara ba, baka bincika komai ba. Littafi ƙwaya ɗaya ba za ka ga malami ya ɗauka ba, amma zai ɗauki akwati guda nawa. An tura ka za ka yi tafsiri wani gari, me ake sa rai? Za ka ɗibi littafan tafsiri, littafan aƙida, littafai waɗanda za su taimake ka ka rinka armasantar da tafsirin naka, kana bincike musbiqan, kana gabatar da abubuwan da za ka faɗi ta hanyar ilimi. Amma sai ga a babban abin da ya dame shi, to a tabbatar da cewa tela ya ɗinka mishi rigunan nan waɗanda kullum zai fita riga ɗaya ce. Wawaye daga cikin jama'a su kuma sai su ce abin da yake burge su da malamin nan, tun da ya zo har yau bai maimaita riga ba. Waɗannan su ne abubuwan da Abubakar Gumi ya ishara a cikin muƙaddimar tafsirin shi, ya ce an koma ana tafsiri ne kawai don tatsuniyoyi da ƙisoshi da shirme. Yanzu abin da ahli sunna da suke tasa Raddul Azhan ɗin a gaba, abin da suke yi kenan. Shi ma Abubakar Gumi shi ya rubuta Raddul Azhan, amma an azumi ya ce sai sallami ɗaliban shi gaba ɗaya saboda zai tunkari tafsiri na wata guda, sai sauke littattafan tafsiran shi, ya yi ta nazari dare da rana. Amma tafsirin sau nawa yake yi? So ɗaya. Kuma shi ya rubuta tafsirin. Kai kuma da kai haye, amma kai sai ka gamsu da abin da ya rubuta ya isar, sai aka waye gari abin da ya rubuta ɗin ma ba ka iya karantawa. Kawai wasu kissoshi ne da wasu waƙa'i da wasu gara'ib da tara'if kake ƙoƙari kake tattarowa na garuruka, kawai ka zo kai ta watsa wa mutane, ana tuntsira dariya a wurin tafsirin Alƙur'ani. Wannan shine alama, shine ɗabi'un ahlus sunna. Ka gaya mana da haka, yaushe za ku iya ɗaukan jama'a zuwa ga canji bayan kawai an mai da wurin karatun addinin Musulunci ya zama kawai zauren hira da zauren shaƙatawa? Saboda haka mutane ba a gina kwakwalwarsu, ba sa jin hukunce-hukunce, ba a gina tunaninsu akan cewa su tashi fa wani aiki ake tunkara babba. Haka duk ɗalibin da ya taso, abin da yake fata, wallahi shi ma so yake duk da ya zama mai tafsiri, wallahi irin waɗannan rigunan zai rinka sawa. Wallahi shi ma fata zai yi irin waɗannan motocin da kake hawa da waɗannan 'yan agajin da suke bin ka da gudu, wallahi tallahi shi ma sai ya samu haka. So da haka gaba ɗaya shakhsiyar ka ba ta gina tarbiyya, shakhsiyar ka ba ta gina tsoron Allah, shakhsiyar ka ba ta bayyana cewa wani aiki ake tunkara. Kawai abin da shakhsiyar ka take nunawa, wato kawai an riga an gama duk wata wahala ne kawai, yanzu kawai ana zaman shakata ne da zaman hutu. So da haka za ku ga kullum abin da irin waɗannan malaman suke wa mutanenmu, za a ƙarfafi wani zai ƙara aure, anewa na shegantaka yana da mace ɗaya, amma ita matar da yake da ita ƙwaya ɗaya, ko an zaburar da shi akan ya gina ta yadda za ta iya amfanar da al'umma a wajen tunaninta da iliminta da kasantuwarta matar wani ahlus sunna, ba a yi wannan ba. A ƙarƙashin wannan sai zama gaba ɗaya wannan ya ƙara ba da kyakkyawar dama bid'a da 'yan bid'a su ƙara ƙarfi. Shikenan kawai an tattare ga duniya, ya zama duk abin da ake yawo a ƙarƙashin aya Imran ce, aya Ali Imran: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min al dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, zalika mata'ul hayatid dunya. Ya zama kawai abin da ya damu mutane kenan: mata, kuɗi, dawakai, abiban hawa.
Ƙasa, gonaki, shikenan kawai abin da mutane suka shagaltu da su. Amma Allah yana cewa wallahu indahu husnul ma'ab, kyakkyawar makoma. Ba ma tunani yanzu a ce Malam Abubakar Gumi irin wannan shirman ya ta yi hayyara su yanzu da bai samar mana da alƙiblar da mu ahli sunna muke a kai ba.